بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi da muka haɗu da ku a nan masallacin Anas bin Malik da ke nan Bauchi, da waɗanda suke bin mu ko kuma za su bi mu a ko'ina, muna wa juna fatan alkhairi da haɗuwar mu a wannan wuri mai albarka inda muke darussa na hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi alaƙa da hukunce-hukunce na fikihu daga cikin littafin al-muharrar fil hadith, wanda Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Qudam ibn Abdulhadi al-Maqdisi, Allah ya masa rahama, ya wallafa. Yau 7 ga watan ko shida ga watan biyu na ƙidayar musulunci shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 11 kenan ga watan 8 na shekara ta 2024 miladiya. Mun kammala babin babu shuruɗis sala, babin da a cikinsa muka koyi sharuɗan sallah ko abubuwan da dole sai an same su kafin sallah take inganta. Babin da za mu shiga sabo ne fil, shine babu sifatis sala, babin da zai karantar da mu siffar sallah kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ku manta ba, mun yi karatun littafin Umdatul Fiqh. Umdatul Fiqh littafi ne na fiqh, amma wannan littafin da muke karantawa Al-Muharrar littafi ne kai tsaye wanda ba abin da ya kunsa sai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama akwai buƙatar mu yi darasi na musamman wanda yake nuna sallah a aikace tun daga farkonta zuwa ƙarshe, saboda mu koyi daidai a cikin sallah, mu kuma gane kurakuran da ake yi a cikin sallah, mu kar mu auka a cikinsu. Lokacin da muka yi babu sifati sala a cikin littafin Umdatul Fiqh, mun yi bayani ne kawai wato cikin karatu, amma ba mu yi sallah a aikace a ga motsi da sunkuyo da tsayuwa da dukawa da ke cikin sallah har zuwa ƙarshe ba. Mun jinkirta shi saboda a nan idan a can an faɗo ne abu, wani yana iya cewa wannan na malaman fikihu ne na masabar wane da wane, amma wannan za mu karanta hadisi ne mu ga ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, sai mu tashi mu yi a aikace ga irin yadda ake nufi yadda annabin ya yi. Sai zama kowa daga cikinmu idan zai koyi sallarsa sai ya koya kai tsaye daga wurin shugaban halitta, fiyayyen manzanni, cikamakin annabawa, farin jakada, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka karatunmu na yau za mu yi karatu ne a taƙaice, mu karanta hadisan sai mu ɗan yi musu fasara a taƙaice, sai mu tashi, sai mu miƙe, sai a matsa da kamarorin nan kuma ku ɗan matsa, sai a gyara, sai a kawo wani abin zama sai a ajiye, wanda zan ɗare kai in nuna yadda ake sallah a aikace, kowa ya gani yaya sunkuye, yaya miƙe, ya dukawa yake har zuwa ƙarshen sallah. Sai zama wannan da yardar Allah ya zama mana wata matashiya, duk lokacin da mutum zai yi sallah zai rinka tunawa da ga yadda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, daidai gwargwadon abin da muka fahimta, sai zama sallar mu daga gare shi muka karɓa kai tsaye. Dama ya ce da mu sallu kamar ra'aytumuni usalli, yadda kuka ga nake sallah haka za ku yi. Sai zama duk wata hujja taka akan sallah cewa haka aka ce Annabi yake yin nan, kai ma haka za ka yi. Ina fata mun fahimta. Karanta mana hadisai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: باب صفة الصلاة. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل المسجد، فدخل رجل فصلى، ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فرد عليه السلام فقال: ارجع فصل فإنك لم تصل. فصلى، ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ارجع فصل فإنك لم تصل ثلاثا. فقال: والذي بعثك بالحق نبيا ما أحسن غيره فعلمني. قال: إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء، ثم استقبل القبلة فكبر، ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تطمئن جالسا، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تطمئن جالسا، ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. متفق عليه، وهذا لفظ البخاري. وعن محمد بن عمرو بن عطاء أنه كان جالسا مع نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، فذكرنا صلاة النبي صلى الله عليه وسلم، فقال أبو حميد الساعدي: أنا كنت أحفظكم لصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، رأيته إذا كبر جعل يديه حذو منكبيه، وإذا ركع أمكن يديه من ركبتيه، ثم حصر ظهره، فإذا رفع رأسه استوى حتى يعود كل فقار مكانه، فإذا سجد وضع يديه غير مفترش ولا قابضهما، واستقبل بأطراف أصابع رجليه القبلة، فإذا جلس في الركعتين جلس على رجله اليسرى ونصب اليمنى، وإذا جلس في الركعة الآخرة قدم رجله اليسرى ونصب الأخرى وقعد على مقعدته. رواه البخاري.
Allah ya albarka. Mun ji hadisai guda biyu kuma dukkansu daga al-Imam al-Bukhari ne. Dukkansu kuma sun jibanci sifatu sala. Sifatu sala shine kaifiyatu ada'is sala. Yaya ake yin sallah, yaya siffarta yake, yaya kamanninta yake, yaya kamata hay'ar sallah ta zama. Wannan shine ma'anan babu sifatu sala. Mala ya ce hadisi na farko a cikin wannan babi wanda shine na 215 a cikin wannan littafi. Daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda ga Abu Huraira. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama dakhala al-masjid. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga masallaci. Yana nufi masallacinsa. Fa dakhala rajulun fa salla. Sai wani mutum ya shigo masallacin akan idon Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya salla. Thumma ja'a fa sallama ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Yana ida sallah sai ya zo ya yi sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, faradda alaihi salam, sai Annabi sallallahu alaihi sallama ya mayar masa assalamu alaika ya rasulullah, shi kuma ya ce wa alaikumus salam. Haka ko? Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce da wannan mutum, irji' fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah don kuwa baka yi sallah ba. Fasalla, wannan mutum sai koma yayi sallah. Thumma jaa fa sallama ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya sake zuwa yayi sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ci da shi, irji' fa salli fa innaka lam tusalli, koma kai sallah don kuwa baka yi sallah ba. Salasan, har sai da aka yi aka sau uku. Fa qala, sai wannan mutum ya ce da shi, wallazi ba'athaka bil haqqi nabiyyan, na rantse da wanda ya tayar da kai a matsayin annabi da gaskiya, ma uhsinu ghairahu, ba zan iya fiye da abin da ka gani ba, ban iya sama da abin da ka gani wajen kyau ba, iya abin da na iya kenan. Fa'allimni, don haka koya mun yaya zan yi mai kyau din. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, kaga, idza kumta ila salati, idan ka tashi za ka yi sallah, fa asbighil wudu, ka cika alola, ka kyautata ta, ka yi alolarka mai kyau, cikakkiya, nitsatsiya, nagartacciya, ingantacciya. Idan ka gama ida alola, sun mastaqbilil qiblata, sannan sai ka fuskanci alƙibla. Mun samu sharuɗan sallah sun fito ko? Da sharaɗin tsarki, Da kuma sharaɗin istiqbalul qibla. Kaga sai an cika sharaɗi, babu shurutis sala kafin a zo nan. Yanzu a fara sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kabbir, sai kai kabbara. Wata kabbara yake nufi? Kabbarar harama. Ya ake yin ta? Shine ka ce Allahu akbar. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran. Bayan ka yi kabbara sai ka karanta abin da ya sawwaka gare ka na alqur'ani. Ka yi karatun alqur'ani bayan kabbarar harama. Sun marka bayan karatun alqur'ani sai kuma a zo ruku'u, sai ka yi ruku'u. Shine ka duka ka sunkuya irin yadda siffar ruku'u take. Hatta tatma inna raki'an. Kai wannan ruku'u ka tsaya ka ji cewa lalle ka nutsu a matsayin kana mai ruku'u ne. Ba ka sunkuya sai ka tashi ba, a'a sai ka ji ka a nitse a cikin ruku'u kafin ka ce eh lalle yanzu ruku'u nake, kafin ka tashi. Sun marfa hatta ta'tadila qa'iman, sannan sai ka dago daga ruku'u har sai ka ji ka daidaita a matsayin a tsaye kake bayan ruku'u. Sun masjud hatta tatma inna sajidan, sa'annan sai ka yi sujada har sai ka ji kana nitse a matsayin mai sujada. Sun marfa hatta tatma inna jalisan, sannan sai ka tashi, a'a eh sannan ko a'a sun masjud hatta tatma inna sajidan, sannan sai ka duka ka yi sujada har sai ka ji kana nitse a matsayin mai sujada. Sun marfa hatta tatma inna jalisan, sannan sai ka ɗago daga sujada har sai ka ji ka nutsu a zaune. Sun masjud hatta tatma inna sajidan, sannan sai ka sake komawa kai sujada har sai ka ji ka nutsu a cikin sujada. Sun marfa hatta tatma inna jalisan, sannan sai ka sake tashi ka zauna har sai ka ji ka nutsu a zaune. Sun maf'al zalika fi salatika kulliha, wannan abin da ka ji na faɗa a kowace raka'a to haka za ka yi ta yi a dukkan sallar har ka gama. Kowace raka'a ta samu gata irin yadda ka yi wa raka'ar farko. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim sun yi haɗin gwiwa wajen fitar da shi, amma lafazin da ka ji na al-Imam Bukhari ne. Hadisi na biyu daga Muhammad ibn Amr ibn Ata, Allah ya ƙara yarda gare shi, shi tabi'i ne. Yace annahu kana jalisan ma'a nafarin min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana yana zaune tare da wasu jama'a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce fa zakarna salatan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai muka fara tattaunawa da ambaton sallar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya take ne? Ai ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce yake kaza yake kaza. Su ba samu damar ganin annabi ba sallallahu alaihi wasallam, amma sun koya a wurin waɗanda suka gan shi suka koya a wurinsa. Faqala Abu Humaydin Sa'idi, sai wannan Abu Humaydin Sa'idi shi sahabi ne, ya ga sallar da kansa kuma ya koya kai tsaye daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ana kuntu ahfazakum li salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ni dai na fi kowa daga cikin ku haddace sallar annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda ni ganau ne ba jiyau ba. Ra'aituhu, na gan shi da kaina yana sallah, ga yadda na ga yana yi. Idza kabbara, idan ya zo yin kabbara, ja'ala yadaihi hadwa mankibaihi, yana sanya hannayensa ya ɗaga su har su zama suna setin kafaɗunsa. Nan ne kafaɗa ko? Yawwa, sai ya ɗaga hannayensa suna setin kafaɗunsa. Wa idza raka'a amkana yadaihi min rukbatayhi, na ga kuma idan yayi ruku'u sai ya tabbatar da hannayensa a gwiwoyinsa, ma'anarsu sai ya damƙi gwiwoyinsa da hannayensa, ba kawai ɗorawa yake ya shafa ba, damƙa yake yi sai ya kama gwiwar. Summa sahara zahrahu, sannan sai ya saukar da bayansa, ya duka bayansa, ya yi seti da bayan. Fa idza rafa ra'sahu istawa, Kuma na ga idan ya taso daga ruku'u ya ɗago kansa sai ya daidaita a tsaye, hatta ya'uda kullu faqarin makanahu, har sai kowane ƙashi ya koma yadda da yake. Faqar da alfakaratu ma'anarsa shine a jikin ƙashin baya, ƙashin gadon bayan nan, ai akwai yanki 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 na ƙasusuwa waɗanda aka jera su ko? To kowace, ai idan mutum ya zo sunkuyawa, wannan zai sunkuya sosai, wannan ya yi ƙasa, wannan ya sama, haka za su jeru idan aka zo sunkuyo. To idan ya koma, idan ya tsaya, kowanne sai ya koma daidai inda yake a lokacin da idan ana tsaye ba a sunkuya ba. Kenan na nufi ba haka kawai yake sai sake tafiya ba, in yayi sai kowanne ya koma inda wurin zamansa yake. Shine ma'anan hatta yarji a kullu faqarin makanahu. Fa idza sajada wada'a yadayhi, idan yayi sujada sai ya dora hannayensa a ƙasa, bi ma'ana wada'ahuma 'ala al-ard, sai ya dora hannayensa akan a ƙasa idan yana sujada, amma fa ghaira muftarishin, baya shimfiɗa hannayen a ƙasa. Na fata an fahimta, bana ghaira basitin yadaihi alal ard, ba zai shimfiɗa hannayensa akan ƙasa irin yadda kare yake kwanciya ba. Iya tafin kaɗai ne yake ƙasa, sauran kuma suna sai ya ɗago su. Wala qabidahuma, sannan kuma baya damƙe su, baya kame su a jikinsa. Ma'anarsa shine zai ɗaga su kuma zai raba su sai zama kamar yadda fuffuke yake, baya shimfiɗa su kuma baya manna su da jikinsa. An fahimta? Sai ya buɗa su kuma sai ya ɗaga su. Wastaqbala bi atrafi asabi'i rijlaihi alqibla. Sannan na ga idan yana sujada yakan lankwasa, yakan kafa kafafunsa a ƙasa ta yadda yatsunsa za su kalli alƙibla. Ba hannayensa suna kallo alƙibla ba, in yi haka to kafafun ma sai ya kafa kafafun ta yadda har yatsunsa za su lankwashe sai su riƙa kallon alƙibla su ma. Fa idza jalasa fi raka'ataini, idan ya zo zama a raka'a ta biyu, sallar azahar da la'asar da magariba da isha'i suna da zama kashi biyu, zaman farko a raka ta biyu, zama na ƙarshe a raka ta uku ko huɗu, haka ne? To idan ya zo zama a raka'a ta biyu ko kuma sallah mai dama raka'a biyun ce kaɗai, kamar sallar asubahi da kuma nafiloli raka'a biyu ko, jalasa ala rijlihi al-yusra, ga yanda yake zama. Duk inda ya zo a raka'a biyu za a zauna, sawa'un za a gama sallar ko kuma an yi rabi, to sai ya zauna akan kafarsa ta hagu, sai ya shimfiɗa kafa ta hagu sai ya zauna a kanta. Wa nasabal yumna, kafa ta dama kuma sai ya kafa ta a tsaye ta yanda yatsun za su tsaya a ƙasa suna kallon alƙibla irin yadda ya a cikin sujada. Kowa ya hararo wannan a ƙwaƙwalwa ko? Wa idza jalasa fi raka'atil akhirah, amma idan ya zo zama a raka'a ta ƙarshe wadda za a yi zama na biyu banda zaman da aka yi a baya na farko, to shi kuma ba irin wancan zaman yake yi ba, zaman da a wannan tahiyar za a yi sallama, qaddama rijlahu al-yusra, sai ya matso da kafarsa ta hagun nan gaba wadda da ya zauna a kanta a raka'a ta farko, a zama na farko, yanzu sai ya matso da ita sai zama tana ƙarƙashin wato mazauninsa na hagu, ai na dama, sai ya ɗaga ta daga ƙarƙashin mazauninsa na hagun, sai ya matsa da ita daga ‘yar uwarta kenan, sai ya kai ta ƙarƙashin wato mazauninsa na dama. Shine ma'anan jalasa fi rak'atil akhirati qaddama rijlahu al-yusra wa nasaba al-ukhra, ɗaya kuma kafar wacce kenan ta dama, ita kuma sai ya kafa ta irin yadda yayi a wancan. Bi ma'ana ba bambanci tsakanin yadda yake yi da kafar dama ko a zaman farko ko a na biyu. Bambancin yana kan yadda ake yi ne da kafar dama Wadda da ake kafar hagu wadda da ake shimfiɗa ta nan, kafar dama a koyaushe tana kafe, amma kafar hagu wadda da take shimfiɗe yanzu ma tana shimfiɗan, amma za a yo gaba da ita ta yadda ba za a zauna a kanta ba. Idan ya zo zama, wa qa'ada ala maq'adatihi, sai ya zauna akan mazauninsa, bi ma'ana sai ya zauna akan mazauninsa na dama, ko kuma ya gabato da kafar gaba ɗaya sai ya zama ya zauna akan mazaunansa gaba ɗaya, ita kuma kafar ya yiwo ta gaba ta yadda zai sarƙafa ta a jikin wadda take kafen. Wannan hadisi ma Imam Bukhari ya rawaito. Waɗannan hadisai da kuka ji su ne suka kai makura wajen ingancin hadisi. Haka wannan shine cikakken bayani akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Za mu zo mu ɗan yi bayani akan sharhin wannan hadisi da waɗannan hadisai a jumlace tare da kuma ɗan faɗan fa'idojin da ke ciki. Amma yanzu kai tsaye za mu aikata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a nan da abin da aka faɗa a wasu hadisan waɗanda a nan ba a faɗe su ba, amma dukkansu suna cikin aikin sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka biyo mu a hankali mu yi ta minat takbiri ila taslimi ka annaka taraha, kamar yadda Albani ya sa wa littafinsa suna siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga kabbara zuwa sallama kamar a gabanka ake yi. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa. Bismillah, ku shirya sai mu fara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Daga cikin wannan darasi da muke yi na sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama daga littafin da muke karantawa na Al-Muharrar fil Hadith. Mun karanta hadisai guda biyu. Hadisin Abu Humaid Sa'idi da hadisin Abu Huraira, duka a cikin Sahih Bukhari, da suka nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan ya karantar da yadda ake sallah, hadisin Abu Huraira, a hadisin Abu Humaid kuma yadda yake yin sallah a aikace. Za mu haɗa tsakanin waɗannan hadisai da yadda ya koyar da mutumin da ya sallah ba ta yi ba ya ce ya sake, da kuma hadisin Abu Humaid da shi ya yi a aikace, da waɗansu hadisan ma. Hadisan akwai na Wa'il ibn Hujr, akwai na Malik ibn al-Huwairith, akwai na waɗansu daga cikin sahabbai da yawa waɗanda suka ga sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma suka rawaito. Haka za mu yi su ne a jumlace a taƙaice, ta da idan mutum ya zo yin sallah zai rinka hararo yadda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, sai zama kamar yana koya ne daga gare shi kai tsaye. Dama ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku riƙa yin sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Don haka ku ɗauka a zuciyarku kamar za ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma za ku ga yana karantar da ku daga abin da kuka je a hadisin, ba daga kallo na ni ba. To idan kuka ga an yi abu kaza sai ku hararo cewa haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Duk sa'ad da za ka yi sallah ko farilla ko nafila sai ka hararo wannan, sai ka yi, ka cika umarninsa na cewa ka yi sallah kamar yadda kaga yana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa wancan mutumin da ya yi sallah ba ta yi ba. Me yasa sallarsa ba ta yi ba? Alolarsa ce ba ta cika yayi ta yi daidai ba, tunda ya ce masa fa asbighil wudu. Sannan kuma waɗansu daga cikin rukunai na sallah ba su cika ba saboda bai yi su a nitse ba. Misali, mutumin da zai zo ya yi sallah, Allahu akbar, alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, yayi ya gama. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba kuna gani yadda mutane suke sallah irin haka ba? Allahu akbar, Allahu akbar, attahiyat, assalamu alaikum, assalamu. Irin wannan sallar ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga mutum yana yi, da ya kammala sai ya zo ya yi sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallama domin neman albarkar sunna, bayan ya cika umarnin Allah kuma ya samu albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, koma kai sallah don ko baka yi sallah ba. Ma'anar baka yi sallah ba shine a aikace kan kayi motsi, amma wannan ba sunanta sallah a wurin Allah ba. Idan ko bata zama ingantacciya ba to kamar baka yi ba ne. Amma inda za a tambaye shi a rajistar yau kayi azahar kayi la'asar, zai ce yayi, amma kamar bai yi ba ne. Duk wanda yake yin sallah irin wannan ta gau gau gau, inda a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shi ma zai ce da shi koma ka sake don baka yi ba.
To aka gara shi wancan mutum a gabansa yayi, ya ce da shi ka koma ka sake, akan ka je ranar lahira ya ce maka ai baka yi sallah ba. A nan duniya ana sakewa, a can kuma fa. To haka kowa a hirɗinsa ya tsaya ya yi tsam, ya lura yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wannan mutum, kar mutum ya riƙa yin irin yadda wancan yayi, don wancan mutumin sahabi ne, kuma a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi kuma a gabansa, amma duk bai sa albarkacin haka ya sa an karɓi sallar ba, ya ce bata yi ba. Kai ma in kai a ta unguwanku ko a ɗakinka, kuma a wannan zamanin, ka tabbatar da cewa ba za ta yi ba. Allah ya samu dace. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa idan za ka yi sallah karɓaɓɓiya, to sallarka ba za ta cika ba har sai ka yi alola cikakkiya. Mun karantar da yadda ake alola, amma ba mu yi ta a aikace ba, sai dai mun nuna alamun hakan daga zaune. Shine mutum ya yi alola ta hanyar wanke hannayensa, sannan ya kurkure bakinsa, ya shaƙa hanci, ya face, sannan ya wanke fuskarsa ta yadda ko'ina a fuskarsa zai samu ruwa, sannan wuraren da suke da lunguna a cikin fuskarsa ya sa hannu ya wato ya tsefe don ya tabbatar da cewa ruwa ya shiga. Abin da ake nufi da fuska shine daga kan inda gashi zai fita zuwa ƙarshen haɓa daga nan, sannan daga nan kuma daga kunne zuwa kunne. Idan mutum ya haɗa waɗannan wuraren ya wanke, to wannan shine mutumin da ya cika farillar wanke fuska. Sannan a wanke hannaye tun daga nan sama har zuwa nan gwiwar hannu, ba daga gwiwar hannu zuwa nan kaɗai ba, sai mutum ya kai zuwa nan, saboda shine ma'anar wato wa aidiyakum ilal marafiki, hannayenku daga sama zuwa nan gwiwar hannu. Idan mutum yana wannan, ya riƙa yi da la'akari da cewa kar ya bar wani gefe da bai samu ruwa ba. Shine mutum ya yi alola haka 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 ba tare da kuma ya yi haka haka ba. Akwai da yawa daga cikin mutane da suke alola haka, inda zaka duba zaka ga alamar inda bai samu ruwa ba a nan ko inda bai samu ruwa ba a nan. Mun karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya yi sallah da irin haka, sai ce koma ka sake alolar sannan ka dawo ka sake sallar. Ina fata an fahimta. Don haka mutum ya tabbatar in ya wanke hannunsa ya juya hannun haka ta yadda ya murza ko ina ya samu ruwa. Kar mutum ya haka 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 ya sake haka haka ya ga kawai ya jika ba tare da ya tabbatar ya murza ko ina ba. Ya yi wa hannun hagu haka, sannan ya shafi kansa. Zai zuba ruwa ne a hannunsa ya jika, sai ya sa, sai ya shafa daga farkon kansa zuwa ƙarshe, sannan ya sake dawowa da shi. Yana dawowa da shi sai ya sa hannunsa a cikin kunnensa guda biyun nan, sai ya shafa, sai ya shafi wato cikin da kuma gefen. Wannan shine ma'anar mashur ras. Don haka shafar kunne yana haɗe da shafar kai ne, ba dole sai mutum ya sake sa ruwa ba. Kamar yadda a wajen wanke hannu zuba ruwa guda ɗaya ya isa, wa za ka wanke duka biyun, ba ka sa ka wanke ɗaya kafin ka wanke ɗaya ba. Haka muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kar a manta. Mutum yana gama wannan sai ya wanke kafafunsa. Mun ji a cikin hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke kafafu ma sau uku. Kar mutum ya ɗauka hannu uku, fuska uku, kafa kuma ɗaya. A'a, kafa ma a cika mata sunna. Idan ka zuba ruwa ka wanke, sai ka sake zuba ruwa ka wanke, sai ka sake sau uku. Idan a famfo kake, kamar yadda kake sawa ka tara ka wanke, ka sake tara ka wanke, shi ma kafa idan ka sa ka tara ka wanke sai ka sake sawa, sai ya zama ka cika sunna. Idan bibiyu ka fara ka yi bibiyu, idan uku uku ka fara ka cika uku uku, idan ɗaya ɗaya ka yi ɗaya ɗaya. Kai dai ka tabbatar duk abin da aka ce a wanke an wanke. Idan mutum ya yi wannan shine ya cika abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa asbighil wudu, ka cika alola. Shine ka cika umarnin Allah, idza qumtum ila salati faghsilu, idan za kun tashi yin sallah ku wanke, sai ka wanke duk abin da aka yi umarni. An fahimci wannan? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka zo ka tsaya sun mastaqbilil qibla, sannan sai ka fuskanci alqibla. Mun karanta babin istiqbalul qibla, ka tabbatar alqibla kake kalla. Yadda ake tabbatar alqibla ake kalla shine ko kai sallah a masallaci wanda kaga wannan kan an san alƙibla yake, ko kuma ka tabbatar da cewa a inda za ka yi sallah lallai daidai da inda masallaci ke kallo ne. Bayan ka yi wannan sai ka tsaya ka daidaita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kabbir, sai kai kabbara. Kabbarar nan da yake nufi shine takbiratul ihram, kabbarar harama. Wannan kabbarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta da mabudin sallah. Duk wanda bai yi ta ba bai riga ya shigo cikin sallah ba, a waje yake. Shi yasa ta da iqama baya cikin sallah.
Idan mutum ya gama tada iqama zai iya magana, amma ana yin kabbara ba a magana har sai an gama sallah. An fahimta? Tada iqama daban, kabbara daban. Waɗansu suna cewa ya tada kabbara, a'a, ya tada iqama dai. Kabbara kan ita ce Allahu akbar ta fara sallah. An fahimci wannan ko? Ku lura, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ambaci iqama ba, ya ce fa kabbir, kai kabbara, saboda da ita ake fara sallah. Iqama idan baka yi ta ba kai sallah, sallar ta yi. Amma sunna ita ce sai an yi iqama. Kuna fahimta? Amma don babu ita sallah ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kabbara. Wannan kabbara din ita ce a cikin ɗaya hadisin shi kuma Abu Humaid sai fassara mana yaya ake yi, ya ce sai ya ɗaga hannayensa hazuwa manki baihi, suka yi daidai da kafaɗunsa. Shine mutum in ya zo ya yi Allahu Akbar. Kun ga yadda na yi? Allah, waɗannan hannayen suna daidai setin ina? Kafaɗu. To wannan ya inganta. An kuma samu a wani hadisin daban shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannayensa daidai da kunnuwansa, yana nufi sama da na kafaɗa kenan. Wannan ma ya inganta. Don haka in ka zo kabbara harama kai Allahu akbar ta yi, in ka zo kabbara kai Allahu akbar ta yi. An fahimci wannan? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun makara ma tayassara ma'aka min alquran, sai ka karanta abin da ya sawwaka maka na alqur'ani. Menene abin da ya sawwaka maka na alqur'ani din? Shine Fatiha da sura. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan bai faɗi Fatiha da sura ba, saboda wannan mutum ana koya masa sallah daga farko farko ne. Sai hadisin ya hada da wanda ya musulunta yanzu bai iya Fatiha ba. Mutumin da yanzu yanzu ya musulunta kuma ya zo za ka sa shi, an riga an yi sallar magariba, an yi sallar isha, ƙarfe 10 ne ya musulunta, ai akwai magariba da isha a kansa. Kun tuna? To ya zai yi? Sai ka koya masa. To sai ce maka ai shi bai iya Fatiha ba, kulhuwa kawai ya ji ana yi ya iya. To sai ya yi kulhuwan kaɗai sai ya yi sallah da ita. Shine ma'anan sun makara ma ta yassara maka min alquran. Amma matuƙar ya iya Fatiha to dole sai ya yi Fatiha, saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, duk wanda bai karanta Fatiha ba bai da sallah, sai dai wanda bai iya ba. Ina fata an fahimta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sai ka karanta abin da ya sawwaka na alqur'ani. Kai a yanzu sai ka karanta Fatiha sannan ka karanta sura. Idan za ka karanta Fatiha dole ne ka karanta ta irin yadda Allah ya ce a karanta, warattilil qur'ana tartilan. Kuma ka karanta irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karatu. Sahabbai sun ce yana karatu ne wato qira'a, wato abun nan murattala kuma mutarassila. Yana karatu ne ɗaya bayan ɗaya, baya karatu na hauragiya. Wani in ya zo karanta Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, sai ka kasa gane ta ina ya fara balle ta ina ya kare. Wannan ba shine qira'atul qur'an ba. Na biyu, wani idan yana karantawa a bayyane sai ya karanta tiryan tiryan, amma idan a asirce ne kawai sai fara sai kaga har ya gama. Ta yadda inda a bayyane ne mai yiwa yana zuwa maliki yawmiddin ko iyaka na abudu iyaka nasta'in ne, amma tun da yanzu ba ma jin sa sai yadda ya ga dama. A'a, da na bayyane da na asirce duka ka karanta daki daki yadda kai kana jin me kake faɗa, kuma kowace aya da kai ta ka tsaya. Ina fata ana fahimta. Wannan shine abin da dace da sunna. Malam Albani ya ce alama ce ta mai yiwa ba saboda Allah kake yi ba, a ga idan kana karatu a bayyane sai ka yi a hankali a nitse, amma kana karatu a asirce sai ga kayi da sauri, ya nuna cewa dama don mutane kake yi kenan. Allah ya tsare mu. Don haka sai mutum ya karanta Fatiha tiryan tiryan. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Da irin muryarka wanda ya sabaka gare ka. Ina fata ana fahimta. Amma ka karanta alqur'ani da sauti mai kyau. Kar ka karanta alqur'ani alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, wannan magana kake yi ba karatu ba.
Ina fata an fahimta. Idan ka gama karanta Fatiha, sai kuma ka karanta sura. Idan ka karanta sura, za ka iya ɗaukar sura wadda za ka gama ta gaba ɗaya. Za ka iya ɗaukan waɗansu ayoyi na kowace sura Alƙur'ani, saboda fakara umma ta yassara min Alƙur'an. Wannan duka za a yi su ne a tsaye. Idan ka gama sura, kafin ka yi ruku'u, ko idan ka gama Fatiha a raka'ar da ba a mata sura, sai ka ɗan nitsu kaɗan, ba wala dallin amin, a'a, ko kuma walam yakul lahu kufuwan ahad, a'a, sai dai walam yakul lahu kufuwan ahad, sai ka nutsu, sai numfashinka ya dawo. Ai a cikin karatu kana jan numfashi, sai ka tsaya ya dawo tukun kafin ka yi ruku'u. Ina fata ana fahimta. Waɗannan abubuwan dukkansu na tsayen nan za ka yi su ne bayan lokacin da kai kabbaran harama. A waɗansu sunnoni a tsakiyar wurin. Waɗannan na faɗi farillan ne, rukunan su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata masa, saboda wanda ake koya masa sallah dole sallah ba za ta yi ba sai dai waɗannan. Amma akwai waɗansu abubuwan kuma da su suke yin wa sallar ciko. Na ɗaya daga cikinsu shine idan mutum ya yi kabbara ya dawo da hannunsa, to sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ɗora hannunsa akan kirjinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa daga cikin sunnoninsu shine dukkan su in za su yi sallah sai sun ɗora hannu akan ƙirji. Sannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi haka, sannan ya ga wani ya karkace ma sai ya ɗora wannan akan wannan sai ya gyara masa. Wannan ya nuna sunnar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine lallai a ɗora hannun dama akan na hagu. Idan aka zo ɗora hannun dama akan hagu, kana da dama guda biyu. Kana da abin da ake ce alwad'u, shine ɗorawa kawai ba tare da an damƙa ba. Shine ka ɗora tafin hannun dama akan tafin hannun hagu ka yi haka, ko ka ɗora tafin hannun dama akan wuyan hannun hagu ka yi haka, ko ka ɗora tafin dama akan wannan tsinken hannun na hagu ka yi haka. Duk wanda ka yi yayi. Wannan shine mene? Alwad'u. Alqabdu kuma shine ka sa sai ka damƙa, amma idan damƙa zaka yi, wannan wurin kawai zaka damƙa, shine wuyan hannu. Nan ba za ka je ka damƙi can ba, nan ɗorawa kawai ake yi da nan da wannan. Amma idan damƙa za ka yi, sai ka kama wannan wuyan sai ka yi haka, sai ka ɗora a kan ƙirjinka. Namiji zai yi haka, mace za ta yi haka, babba da yaro kowa zai yi haka. An fahimci wannan? Wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koya masa wannan ba? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya masa farillai ne, wannan kuma ba farilla ba ne, idan babu shi sallar ta yi. Shi yasa a ciki zaka ji bai koya masa sura ba ma, ya ce ka karanta abin da ya sauka na Alkur'ani, saboda wannan mutum ana masa ƙwaya-ƙwaya ne, mafi ƙarancin abin da dole sai an samu kafin sallah ta yi. Amma kai idan aka samu ɗaya daga cikinsu babu shi a wurinka, ya rage maka ladar sallar ne, amma kuma bai hana ka yin sallar ba, amma bai hana ka wato ingancin sallar ba. An fahimta? Shi yasa ka ji ba iqama a ciki, amma dukkan mu ai muna iqama saboda sunna ce. Ba karatun sura a ciki, duka muna karatun sura saboda sunna ce. To haka kuma ba ɗora hannun dama akan na hagu. Kar wani ya zo ya kawo shi buha ya ce wai ai Annabi bai koya masa ba. A'a, bai koya masa a nan ba, amma ya koya wa wasu a can. An fahimta? Kai ma in kana so ka zama ɗan naziri irin wanda ya riƙa sallah irin ta ɗan naziri. Amma duk waɗanda suka wuce wannan matakin, to za ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu haka suke sallah. An fahimci wannan? To akwai kuma wata sunnar, ita ce ake ce mata du'a'ul istiftah, shine addu'ar buɗe sallah. Idan mutum ya ɗora, ya ɗaga hannu ya kabbara Allahu akbar, sannan ya sauke hannunsa kafin ya ɗora, ko kuma ya ɗora kai tsaye, duk ya halatta. Kafin mutum ya fara karanta Fatiha, sai ya karanta addu'ar buɗe sallah. Mutum yana iya karanta kowace daga cikin waɗanda suka zo, akwai su da yawa. Mai sauƙin shine subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabarakasmuk wa ta'ala jadduk. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabarakasmuk wa ta'ala jadduk. Mutum kuma yana iya yin Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayai kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas.
Allahumma ghsilni min khataayai bil ma'i was salji wal barad. Duk wanda ya sawaka in kai yayi. An fahimta? Yanzu wannan abin da aka yi a tsayen, bari mu gwada shi a aikace ko? Allahu akbar, Allahu akbar, duka biyu na yi ko? Na farko Allahu akbar hadwa mankibai. Na biyu Allahu akbar hatta rafa'ahuma ila udhunai. An fahimta? Sannan sai wannan wa wada'a yadahu al-yumna 'ala al-yusra, sai mutum ya dora hannunsa haka. An fahimta? Ko kuma mutum ya dora haka. Sannan mutum ya karanta Fatiha, wannan mun gama. Sannan bayan mutum ya gama sai ya karanta sura. Kafin ya fara karanta Fatiha na farkon nan shine farkon karanta Qur'ani da yanzu zai yi ko? To Allah ce fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Duk yanda zaka karanta al-Qur'ani ka nemi tsarin Allah daga shaitan. Sai mutum bayan yayi du'a'ul istiftah nan sai ya faɗa a asirce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuma Allah ya ce idan za a karanta al-Qur'ani ayi bismillah. Duk wata sura al-Qur'ani tana da bismillah in banda suratu farkon suratu albara'a. Don haka sai mutum ya ce Bismillahir rahmanir rahim, duk wannan a asirce. Haka ya zo a hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana farawa da su. Bismillahir rahmanir rahim bata da canji, haka kawai zaka faɗa. Amma a'udhu billahi minash shaitanir rajim kana iya faɗan wannan kai shi. Kana iya ce a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim, sai ka ƙara as-sami'il alim kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani. Kana iya kuma cewa a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, sannan kafin ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Waɗannan dukkan su mustahabbai ne, ba wajibi ba ne. An fahimta? Kuma koda zaka yi su ba a yin su a bayyane, a asirce ake yi. Sannan mutum ya karanta Fatiha ko? Wannan shine yadda duk abin da ake a tsaye kafin a je ruku'u. Kowa ya fahimci wannan? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa summa summa summa. Malamai suka ce wannan yufidu tartib, yana nufi dole yadda ya jera na haka zaka jera. Inda zaka yi wancan kafin ka ɗauko wani can ka zo ka jona, to sallar ba ta yi ba. Kamar ka fara da ruku'u kafin karatun Fatiha, sallar ta yi? Tunda ya ce summa, bayan wannan sai kai kaza, sai kai kaza. Shi yasa jeranta abubuwan cikin sallah farilla ce. To sai mutum ya zo yin ruku'u. Hadisin Abdullahi Ibn Umar, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sallarsa idan zai fara kabbarar harama yana ɗaga hannaye, idan zai je ruku'u yana ɗaga hannaye, idan ya taso daga ruku'u ma yana ɗaga hannaye. Nawa kenan? Uku. Don haka a farko mun yi Allahu akbar na kabbarar harama. Idan za a je ruku'u ma za a sake ɗaga hannu Allahu akbar kafin a yi ruku'u. Idan aka taso ma sami Allahu liman hamida za a sake ɗaga hannu. An fahimci waɗannan? To za mu je ruku'u. Me ake nufi da ruku'u? Ruku'u shine dukawa mutum ya sunkuya yana kallon ƙasa, kansa yana kallon ƙasa amma bai je ƙasan ba, hannayensa suna kan gwiwoyinsa. To a cikin wannan hadisin da muka karanta na Abu Humaid ya ce mana a ruku'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amkana yadaihi ala rukubataihi, ya tabbatar da hannayensa akan gwiwoyinsa. Ma'anarsa shine kada ka yi haka kawai ka shafa gwiwoyin, kar kuma ka yi haka irin yadda waɗansu suke yi. A'a, ka ɗora hannayenka haka, sannan kuma ka raba yatsun, kar ka damƙe su haka, kar ka yi haka a ruku'u. An fahimta? Ka raba su haka saboda ka samu damar da yatsun za su damƙi gwiwar. Kun ga wannan? Kurakuran da mutane suke a ruku'u guda uku ne. Na farko hannu da gwiwa, na biyu baya, na uku kai. Kuskuren hannu da gwiwa shine ka shafa baka riƙe ba. An fahimta? Na biyu shine ka riƙe baka raba yatsun ba sai ka haɗa su haka. To wannan duka kuskure ne. An gane kuskuren hannu da gwiwa? Sai kuskuren kai shine ka ɗaga kan yayi sama ko ka duka kan yayi ciki. A'a, ana so baya kan ya miƙe daidai da bayan. Ya bayan kuma ake so shine hadisin da ya ce mana sahara zahrahu, ai hasara zahrahu ko sai ya dukar da bayansa. A cikin wani hadisin Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama sawwa zahrahu hatta law insabba alaihi alma'u, ya ce da a ce ruwa zai zauna a kansa, da ruwa zai zuba a bayansa, da zai tsaya ba zai gangara ba. An fahimta? Shine mutum idan zai yi ruku'u sai mutum ya ce Allahu akbar. Na daidaita? Kun gani? Ta yadda kanka kar ka yi haka, wasu yesu yi Allahu akbar sai yana kallo, me zaka gani? Allahu alam. Wani kuma sai haka, a'a, haka zaka yi ta yadda kan yana daidai kallon wurin da zaka yi sujada ko kuma yana kallon kafafunka. Ana fahimta? Don haka ruku'u kar a yi kuskuren hannu ba a damƙa ba, kar a yi kuskuren baya bai miƙe ba, kar a yi kuskuren kai a ɗaga ko a kwantar. Don haka sai a ce Allahu akbar. An fahimta? Abinda ake karantawa a cikin ruku'u shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa amma ruku'u fa'azzimu fihi rabb. A cikin ruku'u a girmama Ubangiji. Allah kuma madaukakin sarki ya ce fasabbih bismi rabbikal azim. To shine ma'anan sai a ce subhana rabbiyal azim. Kana iya ce subhana rabbiyal azim ka tsaya, kana iya ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, duk wanda kai yayi. Mafi karanci shine kai sau ɗaya, amma abin da aka fi so shine ka kai uku. Amma in kai haka a nitse hatta tatuma inna raki'an, har sai da ka ji ka nutsu kana ruku'u, sannan sai ka ce subhana rabbiyal azim, sai ka miƙe, ruku'un yayi. Kuna fahimta? Ba wai dole sai ka yi ya kai uku, biyar, 10 ba, a'a. Abin da ya fi muhimmanci ba shine abin da ka karanta a ciki ba, yaya nutsuwar da take ciki. Duk mutumin da ya yi ruku'u Allahu akbar sai ya sake tashi haka, bai yi ruku'u ba. Saboda ya ce hatta ta tsuma inna, har sai ka ji ka nutsu kana mai ruku'u. Yanzu mutumin da ba wai fara nufi ka yi ruku'u a nitse ba, ka ji ka a nitse kana cikin ruku'u. Mutumin da ya haka Allahu akbar sami Allahu liman, ai yayi ruku'u a nitse, amma bai ji shi a nitse a cikin ruku'u ba. Ta ya za ka yi ka ji ka a nitse a cikin ruku'u? Shine da kai haka Allahu akbar, sai ka ce me kake yi? Sai ka ce ruku'u nake yi. Ka nutsu? Sai ka ce na nutsu. Wannan shine kwatankwacin misalin hatta ta tsuma inna raki'an. Kuna fahimta? Na ji ne a nitse a ruku'u, ta yadda duk abin da aka faɗan nan ka ji lokacin da komai ya daidaita a cikin ruku'u. Kar a manta, duk mutumin da ya yi ruku'u sai ya da bayansa haka, ko da bayansa haka, duk wannan ya ɓata ruku'u. Ruku'u shine ka daidaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam ya'tadil sulbahu fi ruku'i was sujud. Duk wanda bai daidaita bayansa a ruku'u da sujada ba bai da sallah. Kar ku yi wasa da wannan. An fahimta? Mutum ya gama da ruku'u, idan zai taso sai ya ce sami Allahu liman hamida. Ana so kana tashi kana faɗa, ba sai ka tashi ka ce sami Allahu liman hamidahu ba, ba kuma kana sunkuyen za ka faɗa ba. A lokacin da kake tashin, a cikin aikin tashin kana ce sami Allahu liman hamida. An fahimta? Sai ka tsaya ne kuma sai ka ce rabbana walakal hamd, ko rabbana ka cire waɗin ka ce lakal hamd, ko ka ƙara da Allahumma rabbana lakal hamdu ka cire waɗin, ko ka ƙara Allahumma rabbana walakal hamd, duk wanda kai yayi. An fahimta? Don haka Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, sami Allahu liman hamida. Kun ga yadda aka yi wannan? To mutum ya tashi ya daidaita kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa hatta ta'tadila qa'iman, har sai ka daidaita a tsaye. Shine kuma ma'anar wancan hadisin cewa har sai da kowane ƙashi ma ya ji cewa ya dawo inda da yake. Yanzu lokacin da kake tsaye haka da lokacin da kake sunkuye, ƙasusuwan bayanka iri ɗaya aikin da suke kenan, aikin su iri ɗaya ne. To lokacin da ka miƙe har sai kowane ya koma aikinsa na da kafin ka yi ruku'un, shine ma'anar hatta ta'tadila qa'iman. Jama'a mun fahimci wannan? To sannan sai a duka zuwa sujada. Idan an zo dukawa zuwa sujada, shin hannu ne zai fara zuwa ko gwiwa ce za ta fara zuwa? Wannan akwai saɓani.
Saboda hadisin wato Wa'il ibn Hujr. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallama wada'a rukbatayhi qabla yadayhi ko kuma wada'a yadayhi qabla rukbatayhi? Wanne ne ya fara? Shine suka yi saɓani. Waɗansu mazhabobi suka zaɓi hannu kafin ƙafa, kamar mazhabar Malikiya. Waɗansu mazhabobi suka zaɓi ƙafa kafin hannu, kamar mazhabar Hanabila da muka karanta. Dukansu kowa gwargwadon yadda ya fahimci hadisin ne. Abin da ya fi shine duk wanda ka yi daga ciki ya yi. Idan ka fara zuwa da ƙafa ya yi, fahimta ce. Idan ka fara zuwa da hannu ya yi. Amma ka tambaye ni wanne ne ya fi, ni a zaɓi na tafiya da hannu ya fi inganci sama da tafiya da ƙafa. Saboda bayan hadisin da yake da kalb da ake gani cewa an canza maganar ne, wal yada yadayhi qabla rukbatayhi ko wal yada rukbatayhi qabla yadayhi, shin an canza? Imamu Malik da aka tambaye sai ya ce to ai abin da ke gaskata wacce riwaya ce tafi inganci shine faɗin Allah madaukakin sarki, yakhruna lil azqani sujjada, innal ladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujjada. Masu imani idan sun je sujada suna yin sujada ta haɓar su, ta ina? Ta haɓoɓinsu. To idan mutum zai yi sujada sai aka ce ta haɓarsa zai je, to tasowa kuma. An fahimta? Tunda hannu ne ya fara zuwa. To idan aka zo tashi kuma fa sai gwiwa ta fara tashi sai hannu ya zo ƙarshe. Ana fahimta? Ta yadda za ka yi haka sai ka yi haka kafin ka ɗaga hannu. Idan a waccan ne kuma gwiwa ce komi, sai ka zo tashi sai ka yi haka, sai ka tashi da gwiwar. Dama da gwiwar kaje kuma da gwiwar zaka dawo. A wannan kuma da hannu kaje kuma da hannu zaka dawo. Kun gane bambancin? To yanzu mutum ya duka an tafi sujada. A cikin aikin tafiyar ne za a ce Allahu akbar, ba sai an je an yi sujadar ne za a ce Allahu akbar ba. Kar ku manta kafin ka je sujada, ɗaya daga cikin inda mutane suke kuskure shine idan an tashi sami Allahu liman hamidahu, ba a cika wannan umarnin na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa hatta ta'tadila qa'iman, har sai ka ji ka nutsu ka daidaita a tsaye. Kar ka tashi daga ruku'u sami Allahu liman hamida kawai sai ka tafi. A'a, idan ka tashi ka tsaya har sai kowace gaba ta koma yadda da take, har sai kowane ƙashi ya koma mazauninsa. An fahimta ko? Har sai ka ji cewa ka daidaita a tsaye kana sami Allahu liman hamida. To shi yasa ana miƙewa ne ake faɗan sami Allahu liman hamida. Akwai kuma zikirori bayan an riga an tsaya wanda yake nuna ana ɗan daɗewa bayan an tsaya. A ce rabbana lakal hamd, ko rabbana wa lakal hamd, ko allahumma rabbana lakal hamd, ko allahumma rabbana wa lakal hamd, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wata rana kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da mil as-samawat wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla as-sana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd, la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wannan aya ta sura matsayi. To wannan ya nuna haka Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ake so. Ko da baka kai haka ba to ka kwatanta, ba kawai kana sami Allahu liman hamidahu sai ka tafi. A wannan sallar ba ta yi ba. Kuna fahimta? To idan an zo tafiya sujada, nan sujada ita ce tafi kowace cikin gaɓoɓi mutane suka fi tauye ta da yi mata kurakurai. Don haka a nutsu akan sujada, kuma ita ce mafi girman gaba a cikin sallah. Shi yasa Allah ya kira ta da sunan sallan ma. Wasjud waqtarib warruka'i sujud. Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da mu yi sujada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yadda ake sujada. Idan ka zo sujada, sawa'un da hannu ka je ko da gwiwa, sai mutum ya sa goshinsa a ƙasa, hannayensa ya raba su kar su zo daidai inda fuskarsa take. Waɗannan gwiwoyin hannayen ya ɗaga su sama, sannan kuma wannan fuffukensa ya raba shi kar ya matse shi a jikinsa, sannan kuma ya ɗora goshi da hanci a ƙasa, sannan ya sa gwiwoyinsa a ƙasa, sannan ya sa ƙafafunsa ya kafa su ta yadda yatsunsa za su rinka kallon alƙibla. Wannan ita ce sujada.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya umarce ni da in riƙa yin sujada akan gaɓoɓi guda bakwai. Mu farko mu ɗauko daga baya, ga ƙafafu guda biyu, su ne waɗanda aka kafa yatsunsu suke kallon alƙibla. Duk wanda ya zo yin sujada sai ya ɗan manna haka. Kun ga yadda wasu suke ko? Ko wani ma ya riƙa haka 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 haka. Ko an jima ya sosa wani abu. Kuna ganewa? Sannan da kuma wanda in ya zo zai ma yi haka kawai. Kafafun ba su taɓa ƙasa ba. Wannan bai cika umarnin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai gwiwoyi an samu huɗu ko? Sai kuma waɗannan hannayen kaga an samu shidda. Idan mutum ya yi haka sai ya ɗaga wannan bai cika ba, ya zama gaɓoɓi ba su cika ba guda bakwai. Sannan sai kuma gaɓar goshi ita ce a can gaba tare da hanci a matsayin abu guda. Ana fahimta? Haka duk wanda zai yi sujada ya kula na farko ya tabbatar waɗannan gaɓoɓi bakwai ɗin ya ƙirga su kowanne yana ƙasa. Kar ko ɗaya a ɗaga shi har a gama sujada. Ba a ɗaga ƙafa ɗaya, ballantana ɗaga hannu ɗaya, ballantana ɗaga goshi sai an gama sujada. An ji abu guda? Abu na biyu shine a lokacin da ake cikin sujada, a mai da hankali a ɗauko daga gaba. Na farko don Allah, kar ka ɗora goshinka baka ɗora hancinka ba. In ka yaka baka yi sujada ba, shine wasu mutane suke sujada haka. Sai ga hancin yana ɗan lilo daga baya taɓa daga baya tashi. A'a, dole ne hanci ka danna shi a ƙasa yadda ka ɗora goshinka a ƙasa. Kun ji na farko? Na biyu shine waɗannan hannayen kar ka sa su su riƙa kallon gefe da gefe yadda waɗansu ke yi sai su yi haka. Ina ganin mutane da yawa na yin wannan. Wannan ba sujada ba ce. Dole a sujada ka sa hannayenka su riƙa kallon inda kanka yake kallo alƙibla. Idan ka yi haka, ai ba alƙibla suke kallo ba. Kuna fahimta? Ka ajiye su suna kallon alƙibla. Sannan na biyu waɗannan hannayen ba a raba su su kuma kamar yadda aka yi a cikin ruku'u haɗe su ake yi sai dai a raba wannan. Don haka haka ake yi. Ina ce an gani haka ake yi ta yadda za su haɗu kuma su zauna a ƙasa dukkansu. Zan gwada. Sannan bayan wannan hannun annabi ya ce gaira muftarish, ba tare da ya shimfiɗa su ba. Duk wanda ya zo yin sujada a nan na ce hannaye su kalli alƙibla, kar a manta da wannan. A nan na ce hannayen nan kar a watsa su, kar a raba su, a haɗa yatsun. An fahimci wannan? A nan na ce kar a zo da su kusa-kusa da fuska, ko kuma mutum ya yi kama da irin sallar 'yan shi'a ya matso da hannun sai sujada a kai. Wannan ba sallar sunna ba ce. Sallar sunna ita ce ka raba, kar ka zo da su kusa da kusa da kumatunka. Hannayenka suna nan, kanka kuma yana tsakiya. An fahimci wannan? Sa'an nan kuma wannan gwiwar hannun kar ka yarda ka yi haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan hani mai tsanani. Kar mutum ya shimfiɗa hannunsa a haka. Wannan shine iftirashul kalb. Iftirashul kalb wato shimfiɗar kare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sallah irin wannan. Dole ne ka ɗaga gwiwar, shine da kaffaika warfa mirfaqaika. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wani, ɗora tafukanka ka ɗaga gwiwoyinka. Idan kuma ka ɗaga, to Annabi sallallahu alaihi wasallama wato yana raba wannan gwiwar hannun, baya zuwa ya matse shi a jikin hannunsa. Kuskure ne kai sujada haka. A'a, kuskure ne kuma kai sujada haka. Don haka sai dai ka ɗaga, in ka ɗaga kuma ka raba sai ka yi haka. Sauƙin da za a baka a nan, yadda za ka iya rage wannan matsewar shine idan akwai wani a gefen ka wanda za ka takura masa. Wannan sai ka rage gwargwado yadda ba za ka takura masa ba, amma ba a ce kuma ka haɗa a jikinka ba. Kun fahimci wannan? Gwargwadon matsuwar da aka yi, gwargwadon yadda sauƙin da aka baka wajen haɗe hannu. Kowa ya fahimci batun hannu? Kar a ɗora a ƙasa, kar a matse a jiki. An fahimci wannan? To yanzu idan za mu yi shi a aikace, yawa sannan gwiwoyi kuskuren da ake musu shine su ma a haɗe. Duk wanda ya sujada haka ya haɗe gwiwansa shi ma bai daidai ba, sawa'un namiji ne ko mace, dole a raba tsakanin gwiwoyi. A cikin waɗannan abin da ake haɗawa shine kaɗai goshi da hanci ba ka raba su, a daidai suke, sai kuma can ƙarshe ƙafafunka shi ma ana haɗe su, amma tsakiya da hannaye da gwiwoyi su kuma rabawa ake.
Ana fahimta? Don haka wannan kafafun za ka haɗe su haka. Wannan sunna ce a wurin da yawa daga cikin malamai. Waɗansu sun ce ba dole sai ka haka ba, kana iya rabawa. Waɗansu kuma sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yake yi, saboda Nana Aisha da ta tashi cikin dare tana neman sa, ta ɗora hannu ɗaya sai ta ji akan kafafunsa guda biyu, inda bai haɗe ba ba yadda za a yi hannunta ya taɓa kafafun duka biyu, sai nuna cewa ashe haɗewa yake yi. An fahimta? Don haka to gashi nan a aikace. Mun taso daga sami Allahu liman hamida ko? Allahu akbar. Idan kun lura, Allahu akbar, hancina yana ƙasa, goshina yana ƙasa, sauran gaɓoɓi da aka faɗa guda shida in ka haɗa hadda wannan suna ƙasa, sannan kuma waɗannan yatsun na kafa su ta yadda suna kallon alƙibla, yatsun can ƙarshe na ƙafafuna, haka ne? Sannan kuma na haɗe ƙafafun baya, haka ne? Na rabe gwiwoyi na, haka ne? Na rabe waɗannan hannayen ba sa jikin fuskata, haka ne? Sannan kuma na rabe wannan fuka-fukan ban haɗe su haka ba. An fahimci wannan? Wannan shine yadda ake so kai sujada. Daga cikin kurakuran da ake yi a nan shine mutum ya yi sujada ya dunkule bayansa haka. An fahimta? Ko mutum ya miƙe irin miƙewar ƙadangare. Waɗansu ustazun haka suke, kuskure ne. Ba wanda ya saka. Abin da ake so ka yi na gwargwadon tsayin sujadarka shine ta yadda hannayenka ba za su taɓa cinyarka ba, cikinka kuma ba zai ɗoru a kan cinyarka ba. Idan kai haka, cikinka ya ɗoru a kan cinyarka bai cika ba. Idan kai haka, hannunka yana taɓa gwiwoyinka bai cika ba, sai ka matsa. Kuna ganewa? Ta yadda wannan idan kai haka wani abu zai iya wucewa, kyanwa idan ta zo za ta iya wucewa ta nan. Wannan shine daidai. Kun gani ko? Yanzu abin karamar dabba ba za ta iya wucewa ta nan ba? Za ta iya wucewa. Hannayenka inda za ka kaɗa su ba za su taɓa nan ba, amma sai ka buɗe su haka. An fahimta? Wannan shine sujada da ta dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah kowa ya gyara. An fahimta ko? To mutum idan ya gama wannan sujada sai ya tashi ya zauna. Wannan zaman da muka karanta na iftirash, wanda a cikin hadisin Abu Humaydin Sa'idi ya ce idan a raka'a ta biyu yake, to ga yadda siffarta take. Wannan kafar ita ce kafar hagu ko? Sai mutum ya shimfiɗe ta haka, sai zauna a kanta. Wannan kafar kuma ta dama sai mutum ya kafa ta haka. Ana fahimta? Sai mutum ya zauna sai ya tahiya. Tahiyar farko. Haka kuma zaman tsakanin sujada dukkansu haka ake yi. Idan aka zo tahiya ta ƙarshe, mai raka'a uku ko mai raka'a ta huɗu, wanda ake da tahiya sau biyu, to shine sai mutum ba zai zauna akan wannan kafar ba, sai mutum ya matsa da kafar sai zauna akan wannan, akan mazauninsa na hagu, wannan kafar dama kuma sai ya kafa ta a yadda take. Wannan shine yadda ake yi. Ana fahimta? Wannan shine wanda muka karanta. Amma a sunna ya halatta wannan koda ba kafa ba shi ma ka sauke shi haka ba matsala. Ana fahimta? To sai kuma a ina ne idan mutum yana zaune zai ajiye hannayensa? Ana fahimta? Mutum yana iya ajiye hannayensa akan cinyoyinsa haka. Mutum yana iya ajiyewa akan gwiwoyinsa. Duk wanda kai yayi. Idan ana yin zaman tsakanin sujada, wanda za a tashi a sujada a sake komawa, mutum yana iya wannan zaman shine wanda ya fi koyaushe, zaman da ake ce da shi iftirash. Haka ne ko? Sannan kuma akwai wani zaman ma da ya inganta shine al-iqa'a, kamar yadda Albani shi ya tabbatar da shi a matsayin hadisi hasan, cewa mutum idan a tsakanin sujada ne yana iya zama haka, zaman tsuguno. Wannan shine zaman tsuguno. Ba ɗazu mun nuna yadda ake kafa kafar dama ba, to sai zama duka kafafun biyu ka kafa su sai ka zauna a kai haka. Wannan ya halatta. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shine zaman da kare yake yi ta yadda zai shimfiɗa waɗannan sai zauna duka akan mazaunansa, kafafun suna gefe. Wannan ya haramta. Kuna gani? Wannan bai halatta ba.
Amma mutum ya zauna akan wannan yayi haka ya halatta. Mutum ya zauna akan duka biyun ya kafa su idan a tsakanin sujada da ya halatta. Amma idan zaman tahiya ne, to dole a tahiyar farko haka, a tahiya ta biyu haka. Kowa ya fahimta? To idan mutum ya zo yin tahiya, da tahiyar farko da ta biyu duka, mutum yana iya yin hannayensa idan ya zo riƙewa wajen yin tahiya, mutum yana iya yatsa ta ƙarama da yatsa mai binta sai ya riƙe su ya dunkule su. Yatsa ta tsakiya sai ya haɗa ta da babban yatsa sai ya yi musu wannan cycle ɗin, sai ya nuna wannan. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan yin sa. Shi ne ba na akada salatan wa salasin. Kun gani ko? Sai mutum ya yi wato zagaye da waɗannan yatsu guda biyu, waɗannan kuma ya kama su, sai mutum ya yi tahiyarsa. Mutum kuma yana iya kame su duka haka, sai ya ɗora wannan babbar akan wannan ɗin, a madadin ya riƙe su sai ya ɗora akai haka, sai ya miƙa haka. An fahimta? Mutum kuma yana iya dunkule su duka sai haka, duk wanda mutum ya yayi. An fahimta? Shin idan mutum ya zo zai kifa hannunsa haka ko zai tsayar da shi haka? Shi ma nan duka malamai sun faɗa, duk ya halatta ko kai haka ko kai haka. Ta yadda wannan hannun za ta zama, wannan yatsa za ta zama a sama. Sannan shin a yayin da yake zai riƙa kaɗa yatsar ko zai tsaye da ita? Ɗan ma duk malamai sun faɗa, shi ma duk wanda kai yayi. An fahimta? Duk waɗannan sunnoni ne waɗanda wannan malamin zai ce sunna, wannan malamin ya ce ba, amma duk waɗannan ba su ne asalin matsala a cikin sallah ba, wadda ba sa sa sallah a ce ta yi ko ba ta yi ba. Suna iya ne a ce a wurin wani malamin akwai ƙarin lada, wurin wani malamin kuma ba sai an yi ba. Don haka su ba za mu mai da hankali a kansu ba. An fahimta? Sannan mutum duk bayan ya gama wannan sai ya karanta tahiya. Karanta tahiya shine at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan tahiyar ita ce tahiyar da tafi kowace shahara, ita ce tahiyar da Abdullahi ibn Mas'ud ya ruwaito, kuma tana cikin Bukhari da Muslim. Amma idan kai wata tahiyar ma ta yi, kamar ta yadda Imam Malik ya ruwaito daga Umar dan Khattab wadda take cikin Muwatta, at-tahiyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu lillahi, ko at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi, zuwa ƙarshe, duka iri ɗaya ne da wannan. Ko tahiyar Abdullahi ibn Abbas, at-tahiyatul mubarakatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi, ita tafi gajarta. Duk wanda ka ɗauka yayi. Ina fata an fahimta. Sannan sai kai salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce a yi masa salati, sallu alaihi wa sallimu taslima. Sabai suka ce ya za mu maka, sai koya musu. Wannan salatin ita ce salatul Ibrahimiyya. Waɗansu malamai sun ce a tahiya ta biyu kaɗai wanda za a yi sallama ake yi da ita da addu'a, ba a yin ta a tahiyar farko. Waɗansu malamai suka ce hadda tahiyar farko ka yi, wanda ya fi maka shine ka yi duka. Idan ka gama tahiyar farko kafin ka tashi, ka haɗa ta tare da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine assalam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ko ka cire fil alamina. An fahimta? Amma ba za ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, a'a, ba a nan ake yin wannan ba. Anan kan sai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar haka zaka yi. Haka Ibnul Qayyim ya ce in kai wata wadda bata yi ba, to wadda ba wannan ba, tunda ya ce qulu to bata yi ba. An fahimta? Ballantana kuma wadda bata kai Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim daraja ba. To idan mutum ya gama tahiya, ya gama salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tashi. Idan kuma raka'ar ƙarshe ce, to kafin mutum ya yi sallama ya ƙara da waɗansu addu'o'in waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kamar hadisin Mu'az, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka yi sallama sai ka roƙi Allah ya tsare ka daga abubuwa guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal.
Da hadisin ka karanta Allahumma hasibni hisaban yasira. Da hadisin ka karanta Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadati. Duk waɗannan sunnoni ne fa. Kana gama tahiyya ka gama farilla. Kai salati annabi sallallahu alaihi wasallam sai kai sallamar ka. Amma idan ka ƙara da waɗannan duka sunnoni ne. An fahimta? Kana gamawa sai kai sallama. Ya ake sallama? Irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Sallamar da suka inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka kalli dama, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka kalli hagu. Wannan shine wanda yafi yawan yi, shi yake cikin Bukhari da Muslim. Shine wanda zaka kalli, ka waiwaya sosai sai ka kalli dama, ka waiwaya sosai sai ka kalli hagu. An fahimta? Kuma ba za ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, a'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu kuna fahimta? Wannan kada kai din da ake ba wanda ya saka. Kawai assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ka kalli wannan kai, ka kalli wannan kai. Sannan ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah sai ka ƙara da wa barakatu. Nan kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ba za ka ƙara wa barakatu. Ko assalamu alaikum wa rahmatullah, nan kuma assalamu alaikum kawai. Ana fahimta? To akwai na biyar da Albani ya ce shi ma ya tabbata, shine mutum ya ce assalamu alaikum. Shi wani Albani ya ce ya inganta annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi a nafila, amma ba a ji shi yana yi a farilla ba. Idan mutum ya ɗauko na nafilan ya yi a farilla, sallar ta yi, eh ta yi, tunda dai sallama ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufe sallah shine in kai sallama. Don kana ce assalamu alaikum, kafin ka ce wa rahmatullah sai alolarka ta kare, to ka gama sallar, ba za ka sake ba. Kun fahimci wannan? Haka kuma ka ce assalamu alaikum sai baka karasa ba, to baka cika sunnar ba ne, amma sallar ta yi. Ina fata an fahimta. Na'am? A wannan na assalamu alaikum ba sai ka kalli gefe ba. To wannan a taƙaice shine yadda za a fara sallah har zuwa a gama. Idan an gama kuma sai zikirorin da suke bayan sallah. Kana ce assalamu alaikum nan sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Akwai waɗanda suke ce Allahu akbar, Allahu akbar, kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama istighfari yake fara yi, shine ya Allah duk da ka ce ayi sallah na yi, amma ba dole ya zama ta cika ba, Allah na tuba akan abin da bai cika ba. Haka ake a nuna kaskantar da kai bayan an gama. Hadisi Abdullah bin Abbas da ya nuna cewa annabi yana kabbara, ana kabbara, ba wai ana nufi kabbara irin ta ana yi da sallah ba ne, ana nufi kabbarar da ake yi na bayan sallah ana ɗaga murya na wadda ake subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, su a bayyane suke yi, ba irin yadda mu muke mutum yayi shiru ba. An fahimci wannan? Idan mutum ya istighfari sai ya ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Sannan mutum ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 10, da kuma a bayan sallar asuba da bayan sallar magariba. Amma idan sauran salloli ne to ba sai yayi wannan guda 10 ba, sai ya karanta qul huwallahu ahad, ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum zuwa ƙarshe, yayi bismillah ya ce qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe, yayi bismillah yayi qul a'udhu birabbil falaq zuwa ƙarshe, yayi bismillah qul a'udhu birabbin nas zuwa ƙarshe a kowace sallah. Amma idan sallar asuba ce ko sallar magariba to yayi la ilaha illallah wa la sharika la guda 10, sai kuma yayi waɗannan su kuma guda uku uku. Amma ayatul kursi a kowace sallah ta ɗaya ake yi, kuma ba a ɗaga hannu. Wani yana yin sallama Allahu la ilaha, a'a, duk wannan abubuwan har ka gama ba inda ake ɗaga hannu, sai idan ka zo roƙon Allah ya baka ko ya tsare ka. Idan ka ida sallah gaba ɗaya to kana iya, idan akwai wata buƙata da zaka roƙi Allah, ka manta baka yi ba a cikin sujada ko ka bari sai yanzu, sai ka ɗaga hannu sai ka roƙa, babu laifi. Amma asalin addu'a na neman aban Lokacin da ka duka kai ɗin nan, nan ne sirrin ɗauka a baka, nan ne sirrin roƙa a tsare ka. Haka in kana da wata buƙatar ka da kai sujada, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, ko subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu subhanaka allahumma bihamdik allahumma ighfirli. To sai ka yi addu'arka, Allah ka ban kaza, Allah ka tsare ni da kaza. Kamar yadda muka faɗa, da larabci za ka yi, in baka iya baka yi da yaren garinku. Allah yana jin kowane yare, kuma kana iya ko a sujada ko bayan ka gama tahiya kafin ka yi sallama, kana iya addu'a ka roƙi abin da kake so. Jama'a muna fahimta? Abin da na manta ban faɗa ba, idan aka yi sujada aka tashi aka zauna, ana zikirin cewa Allahumma gfirli ko rabbi gfirli. Wannan shine mafi mafi takaici, rabbi gfirli. Amma in zaka yi mai tsayin, rabbi gfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Kowa kuma yana bukatan kowane ɗaya daga ciki. To ina tsammani wannan a taƙaice shine abin da ya zo na hararo a yanzu. Duk abin da muka faɗa a ciki sai mu yi ƙoƙari idan muna sallah mu halarto kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya ce mana mu yi, kuma hakan muke yi har ya zama har ka gama sallar ka. Wannan sallar ita ce wadda idan ka je a gaban Allah za ta zama maka hujja. Amma duk sallar da bata kai irin wannan quality ba, ka je kai sallah irin wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani ya yi irin ta, ya kore shi ya ce ya je ya sake, kai kar ka bari a je ranar kiyama da irin wannan sallar ya kore ka, kuma ba cewa za a yi ka je ka sake ba, sai dai ka je a maka hukunci. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Za mu tsaya a nan, in an dawo sai mu dan karisa wani abin da ya rage daga cikin hadisan, amma dai sallah a aikace mun kammala ta kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Akwai fa'idoji da suke da alaƙa da waɗannan hadisai guda biyu da muka karanta, na Abu Huraira da na Abu Humaid As-Sa'idi, Allah ya ƙara yarda gare su. Hadisi na farko ya ce da mu wani mutum ya shigo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sallah. Da ya da sallah sai ya zo ya sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa sallama, amma sai ya ce da shi koma ka sake sallah. Ya ce da shi baka yi sallah ba. Wannan mutum bai yi taurin kai ba, sai koma ya je ya sake sallah. Ya sake dawa ya sake sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa koma kai sallah domin baka yi sallah ba. Sai da aka yi sau uku sai ya ce da shi na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya ba zan iya yin wadda tafi wannan ba. Don haka ka koya mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sallah, ya kuma gaya masa cewa wannan sallar dole sai ya cika alola kafin ya yi ta. To wannan hadisi yana karantar da mu abubuwa da yawa. Daga ciki yana karantar da mu cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallama baya taɓa ganin an yi kuskure kuma ya shigo a kai. Wannan shi ya tabbatar da cewa duk abin da kaga an yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru bai ce komai ba, to wannan abin ya zama sunna. Saboda shi Allah ya aiko shi ne ya gyara kuskure ya kuma tabbatar da daidai. Duk abin da aka yi daidai sai ya tabbatar, duk abin da aka yi kuskure sai ya gyara. Nan da aka yi sallah ta kuskure dole sai da ya gyara. Wannan mutum shi ake ce mishi almusi'u salatahu, ba a ma damu da sunansa ba. Saboda mu ba sunansa ko shi ya dame mu ba, aikin da ya yi. Saboda mu ma a yanzu idan wani ya yi irin haka mu ɗora masa hukunci irin haka, shi ya fi damu mu, ba sunan ba, balle wani ya ce ai shi ba sunansa wani ba. Muna fahimta kuma cikin wannan hadisi cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da ladabi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su da girman kai. Wannan mutum ya yi sallah an ce bai yi ba, aka ce ya sake. Tun a lokacin bai ce a ya zan yi, sai koma ya sake. Aka sake cewa ba ta yi ba ya sake, sai koma ya sake. Aka yi haka har sau uku tukunna sai magana ta ladabi. Ce na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya, wato kai ne mai gaskiya, na yarda duk abin da ka faɗa gaskiya ne, Amma ban iya wanda tafi wannan ba. Wannan haka ake so mai koyo ya zama, sai ya iya. Duk wanda yake da ladabi ga malami zai koya. Za ka samu abu da yawa a wurin malami wanda ladabinka zai baka, yawan daɗewanka gaban malami ba zai sa ka samu ba. Wani zai iya shekara 10 a gaban malami, a ko wata fa'ida da bai taɓa gaya masa ba, amma mai ladabi sai ya zo a wata ɗaya sai ya kwashe. Shi yasa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya koya masa sallah. Wannan mutum fa zai zo daga baya yana tinkaho yana ce ka ga kaza, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam baki da baki ya koya mun yadda zan yi. Ya fi akan wanda ya koya a wajen wani. Sannan wannan hadisi yana nuna mana iya koyarwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga rawa da fata fata zai masa, kawai irin jahili ne, haka ake sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, bawan Allah baka fa yi sallah ba, je ka sake. Me yasa a zuwan farko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya ya koya masa ba? Saboda yana daga cikin hikima ta karantarwa, duk mutumin da ya dan wahala akan abu to zai zauna masa a ƙwaƙwalwa, kuma in ka dan sa shi aiki saboda wanda zaka bashi a bagas haka kawai. Shi yasa duk wanda kafin yayi karatu sai da ya dan wahala ko da gangan jikinsa ko da kuɗinsa, ya fi girmama karatun sama da wanda ya samu haka kawai ya karanta ne a littafin an rubuta, ko kuma kawai an gaya masa ne a iska ko ya saurara a social media. Duk wanda yake jin karatu a social media ba zai girmama karatu ba, amma wanda ya je durkusa a gaban malam zai girmama karatu. Ya sha wahalar tafiya, ya sha zafin rana, ya sha dukan ruwa, ya kashe kuɗin mota, wannan sannan ya sha tsawa a gaban malam. Ya sha kuma jiran wasu su gama kafin shi, ya sha kuma zama ya jira malam, malam ya ki fitowa. Ya sha wata rana ma malam ya ce ba karatu, ya ji haushi, amma haka zai haƙura. Wannan karatunsa ya fi albarka kuma ya fi riƙewa sama da wanda ya samu a sama kawai. Ina fata ana fahimta da kyau. Malamina na Alƙur'ani, Sheikh Muhammad ibn Abdulhamid Abu Rawash, hafizahullah wa ra'a, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, ya ƙara masa albarka da Alƙur'ani. Wannan malamin a tsarin karantarwarsa, idan kana karatu ka ɓata, to ba zai tuna maka ba. Kana jan aya ka zo kan wata aya sai kai kuskure, sai ya mare ka a cinyarka, fa sai ce ka ɓata. To ba za ka ce ba zai tuna maka ba, sai ce je ka ɗauko mushaf. A masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ina ai ga Qur'ani, kana zuwa zaka ɗauka, sai ce banda wannan, je ka gaba. In ka je can zaka ɗauka, ce je ka dai gaba. In ka je can ka sha wahala sai ka ɗauko. Idan ka zo sai ka ce na tuna, sai ce ban yarda ba, sai ka buɗe. Kaga akan hanya kana iya tunowa, sai ce a sai ka buɗe. Idan ka buɗe sai ka nuna wurin, sai ce to karanta a cikin mushaf ɗin, sai karanta. Akwai ran da zaka sake manta wannan ayar? Amma inda kana yi kawai sai ya tuna maka ya wuce, shikenan labarin ya wuce. Sai ya baka wahala ta yadda duk ran da ka zo nan sai ka tuno wahalar da aka baka. Ina fata ana fahimta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da wannan uslubin. Je ka yi sallah, baka yi ba. Je ka yi sallah, wannan mutum ba zai rena, za a ce ashe sallah haka take da muhimmanci, sai an wahal da mutum kafin a koya masa. Ina fata ana fahimta. Sa'an nan kuma a cikin wannan hadisi muna fahimtar cewa kyan sallah fa yana da alaka da kyan alola ne. Idza qumta ila salati fa asbigh alwudu. Idan ka zo yin sallah fa sai ka kyautata alola. Duk yadda wannan sallar take idan ta yi kyau, idan alolar ba ta yi kyau ba fa to sallar busasshiya ce. Shi yasa ka koya wa yaro da almajirinka alola kafin ka koya masa sallah. Duk yadda ya iya sallah, idan bai iya alola ba to sallar ba ta yi ba. Yana nufi sai an samu shurutus sala kafin a samu arkanus sala. Sa'annan kuma mun ji a cikin wannan hadisi cewa idan za a fara sallah da kabbara ake farawa. Yace fa kabbir, sai kai kabbara. Sannan mun ji zuwa ƙarshen sallar, ya ce da shi wato kayi a cikin sallar ka duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi formula ta raka'a ta ɗaya, shi kuma sai yayi a duka sauran. Ba sai aka zo raka'a biyu sai ya sake ce sai ya karanta kaza, sai a yadda kai a cikin wancan duk aikin sallah iri ɗaya ne. To amma akwai ta babbar fa'ida a nan, ita ce kar ka ɗauka a cikin wannan hadisin kaɗai zaka koyi sallah. Kuskure ne mutum ya zo yana istidlali da wannan hadisin ce to ai babu kaza a ciki. Eh mana akwai abubuwa da yawa da babu. Ai ƙarshen ta ma babu sallama a sallah. Ko an yi sallama? Annabi ya ce ka yi haka a cikin sallar ka duka. To ya za ka yi ka ƙare?
Don haka wannan hadisi ya gaya masa manya-manyan abubuwa ne saboda ai ya yi sallama kan dama. Don haka kai sai ka ɗauka wanda duk yake sallah gwargwadon kuskuren da ya dole a gaya mishi, ba sai ya ce a cikin wannan hadisin babu ba. Ana fahimta da kyau? Sannan hadisi na gaba mun ji yadda ya ce ni na fi ku sanin sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawan darajar ka yawan yadda ka iya sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce ni na fi ku gaba ɗaya. Idan mutum ya zama iya sallarsa ba irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ba, to duk malantarsa duk wane ne, in kai ka iya sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ka fi shi. Gwargwadon yawan yadda kai koyi da Annabi, gwargwadon yawan yadda ka fi wani daraja. Ina fata ana fahimta. Sa'annan kuma mun ji a cikin hadisin sana Abu Humaid abubuwa da yawa da mutane suke kuskure, kamar makka na hannu akan gwiwa, kamar raba wato gwiwoyin hannu kar su taɓa ƙasa kuma kar su taɓa gangan jikinka. Sannan kuma mun ji yadda ake kafa ƙafafu a cikin sujada, sannan kuma a sa yatsu masu kalli alƙibla. Sannan mun ji yadda ba a so a shimfiɗa hannu su taɓa ƙasa. Sannan kuma mun ji yadda ake zama da zaman farko da zama na biyu yadda suke da bambanci. A masabar Malikiya kowane zama wanda ya fi mustahabi duka tawarruk ne, shine wanda za a zauna akan wato mazaunin hagu. To amma yanda wannan hadisi ya nuna, abin da ya fi inganci shine zaman iftirash shi ake yi a raka'a ta biyu. Idan an zo raka'a ta huɗu ko ta uku shi ake wancan zaman da ake cewa at-tawarruk, shine wannan zaman da za a karkata kafa a kuma kafa kafar dama. Sa'annan kuma idan ka haɗa waɗannan hadisai tare da sauran waɗansu hadisan sai su baka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sallah. Kamar yadda bayani yake a cikin yadda ake yin sallah a aikace da muka nuna, to a kuma sani cewa akwai abubuwa da yawa a cikin wancan da ba mu gama faɗansu ba. Karatu shi zai sa duka ka gane. Kar ka ɗauka komi da komi. Yanzu a cikin sallah nan mun gama ban yi magana akan amin bayan an ƙi da Fatiha ba. A cikin sallah nan ban yi magana akan jinsatul istiraha ba. Akwai abubuwa da ba su kai a cikin wannan yanzu dole sai mun matsa an faɗa ba, amma a cikin karatu can gaba duk za ku ji hadisan su za su zo. Don haka karatu ake nema kullum a ci gaba da yi saboda a samu nasarar abin da ake nema na kusanci da aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da zan faɗa na ƙarshe shine in ja hankalin kowane ɗan uwana musulmi akan idan ka zo yin sallah ka karɓi abin da mai Ahlari ya faɗa, cewa ka karkaɗe zuciyarka daga harkoki da al'amuran duniya, ka fuskanci Ubangijin da ka zo ganawa da shi, ka kuma halarto cewa annal musalli yunaji rabbahu, cewa ka zo ka gana ne da Ubangiji. Duk lokacin da ka zo yin sallah ka tsaya a tsaye za ka yi kabbara, ka tuna kana tsaye ne a gaban Ubangiji. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kana magana Allah yana amsawa ne. Lokacin da ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai amsa ya ce hamidani abdi. Idan ka ce arrahmanir rahim, Allah zai ce asna alayya abdi. Idan ka ce maliki yawmiddin, Allah zai ce majjadani abdi. Har zuwa ka kare, kana gama yin addu'a ka ce ihdinas siratal mustaqim zuwa ƙarshe kana roƙo, sai Allah ya ce hadha li abdi wa li abdi ma sa'al. Wannan na bawa na ne kuma na bawa abin da bawa na ya roƙa ya samu. Wannan ba zai yiwu ba sai ka yi sallah ne tsatsiya kuma kana ji da gaske kamar ga ka a gaban Allah ne kana yi yana amsawa. Abin da yake damun mu da yawa daga cikin mutane, da malamai da almajirai, da waɗanda suka sani da ma waɗanda ba su sani ba, shine rashin halarto ita sallar a cikin sallarka da kuma ubangijin da kake wa sallar a cikin sallarka. Waɗannan abubuwa guda biyu, halarto sallah a cikin zuciyarka shine ka tuno fa sallah kake yi.
Wani yana tuna Ubangiji, amma in ya zo sujada duk zai manta da waɗannan abubuwan, saboda ba zai tsaya ya nutsu ya tuna ina sallah ne fa yanzu in na yi sujada yaya aka ce ma ake yi, sai tuna kowanne, in ya tuna sai dan gyara, ce kamar abu kaza bai zauna ba. Wannan shine yake yin sallah, yana yin sallah. Sannan wanda yake yin sallah wa mai sallah shine duk waɗannan gaɓoɓin yana yi, kuma yana tuna a gaban Ubangiji yake, bari ya masa irin yadda annabinsa ma yake masa. To wannan shine zaka samu full package na sallar ka cikakkiya. Annabinmu sallallahu alaihi wasallama, ina tunatar da mu, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Yadda kuka ga mun hau kan tudu muka yi sallah, haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbansa ya hau kan tudu ya ce bari in yi sallah ku gani. Yayi har ya gama sai ce na yi haka ne domin ku koya daga gare ni kuma domin ku ga yadda nake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi wannan haka kawai kai kuma ka zo ka yi irin naka ko naku ko na garinku ko na gargajiyanku ka ce ita ma ta yi ba. A'a, guda ɗaya ce ta yi, ba kuma wadda ta yi sai khairul huda huda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.